Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce, kafin Ummu Kulsum ta yi wani yunƙuri, ya Aman ya birgita ta ta koma ƙasa, shi yana sama, sai dai bai saka mata nauyinsa ba. Duk da haka sai ga Ummu Kulsum na sauke numfashi da ƙyar yayin da zuciyarta ta zo saitin maƙoshi ta tokare. Shi kam lumsassun idanuwansa kawai ya zuba ma fuskarta. Ganin babu mafita sai ta sakar masa wani irin kuka mai tabbatar masa da zuciyarta a kusa take. "Malam, bana son abin da kake min, wallahi zan maka ihu." "Bismillah," ya faɗa a hankali a saman leɓɓansa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Iya ƙarfinta ta sa wajen ture shi, amma ko motsi bai yi ba. Ganin hakan babu mafita sai ta wage baki iyakar ƙarfinta yadda ta tabbatar wani zai ji ihunta, tunda windo ɗin ɗakin ta baya a buɗe yake. Ta ƙwala ihu, rufe rufe mata baki da nasa. A nutse yake kissing ɗinta, babu wani rawar jiki ko hanzari a tattare da shi. Duk mutsu-mutsun da take bai bar ta ba sai da ya yi son ransa. A yanda yake mata kawai zai tabbatar maka da akwai huce haushi. Gashi ya danna hannayen duka da nasa, babu damar motsawa. Ƙololuwar takaici Ummu Kulsum ta gama kaiwa. Tsawon mintuna 3 suna a haka, sannan ya janye ta daga jikin shi yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Idanunsa da launinsu ya canja, ya ɗago ya zuba mata su. Sai ta ga sun ƙara girma da kwarjini. Sam ba za ta jure kallon cikinsu ba. Ta kauda fuskar ta gefe tana ƙunƙunin Allah zai saka mata da ƙoƙarin haɗiye hawayenta. Duk da sarai ya ji ta, sai ya basar ba tare da ya ɗaga tan ba. Ya saka mata kiss ɗin a hannunta na dama. Yana matso da fuskar ta dab da tata sosai, tamkar zai sake haɗe bakinsu. Duk yanda ta so kau da kanta ya ƙi bata dama. Magana ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa ko mai gulma, yana gudun a ji shi ya ce, "Ko za ki sake gwada ihun?" Kamar za ta sare shi sai ta kasa, ta dalla masa harara, tana sake kumburo fuska da cuno baki. "Idan ma kin kira mutanen, ke ce da kunya matar Usman," ya magana da janye jikinsa daga nata gaba ɗaya. Ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta sauke saboda jin ta saka yau, a ranta sai mita take akan uban nauyinsa. Yana jin ƙunƙunin da take, amma sai bai tanka ba. Har tuntuɓe take da ƙafarsa wajen yunƙurin tashi ta gudu. Ya bi ta da kallo ƙasa-ƙasa, dariya na cin ransa. Amma sai ya haɗiye kayansa, ya miƙe tsaye kamar zai kama ta. Sai ya waske yana gyara babbar rigarsa. Tuni Ummu Kulsum kam ta je ga ƙofar bathroom don ta zata kama ta zai yi. Ganin za ta shige ya ce, "Hajiya ba niki, kar a ga na daɗe a zata wani abu nake yi." Harara ta zuba masa ta shiga bayin. Murmushi yana kai hannu ya shafi girarsa. Dama dan ta harare shin ya faɗa. Harara na yi mata kyau don tana sake fito da manyan idanuwanta ne. Har wani ƙyalli ruwa za ka ga suna yi. Shi kuma hakan na matuƙar tasiri a gare shi. Gaban mirror ɗinsu ya nufa, ya ɗauki tissue ɗin da ke wajen tare da pen ya yi rubutu kaɗan daga ƙarshen da aka warwara, ya maida ya ajiye, sannan ya koma saman gado ya ɗauki keys ya fice. Tun da ya fito falon Attahir ya wani kafe shi da kallon tuhuma. Sarai ya fahimce shi, don haka sai ya kuma haɗe face ya basar yana watsa masa harara. Zama ya suka gaisa da Ummi, ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. A saman leɓɓa ya iya hamsawa saboda jin nauyinta, kafin ya miƙe suka fice shi da Attahir ɗin da zaman gidan jiransa da daman zaman jiransa yake. Gwaggo Indo da Hajiya Yaya sai tsokanarsa suke yi. Sai Attahir ne ke kare shi, amma shi ya gaza cewa komai. Suna fitowa Attahir ya tsaya cak yana masa kallon sama da ƙasa. "Ajiwa, wai me ka aikata kayanka suka yi wannan squeezing ɗin haka? Kamar wanda ya yi dambe?" Hararsa yana ɗauke kai tare da ci gaba da tafiya yana faɗin, "Shaƙe ni na faɗa maka, in ma damben na yi meye naka a ciki?"
Sosai Attahir ya tuntsire da dariya. Yanzu kam ka samu bakin yi min rashin kunya tunda na kai ka inda aka ƙora maka ƙarfi, ɗan rainin wayo. Na san maganin ka ai wallahi, sai next year za ta tare. Jiyowa ya kalle shi, kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, ya ci gaba da tafiya zuwa falon baƙi, inda ya tabbatar su Abba na can. Attahir ya bi shi da kallo zuciyarsa fes, a jiwansa kenan. Mai abin haushi da ban mamaki, duk wanda ya masa farin sani ya san yau yana cikin farin ciki, a kan leɓɓansa ya furta, "Allah ya baku zaman lafiya." Duk da ta ji ya fita, kasa fitowa ta yi daga toilet ɗin, gani take kamar kowa ya san me ya faru. Ta cije baki, wani haushi na kuma mamaye ranta. Hannuwanta ta kai saman leɓɓanta da suka ci ƙaniyarsu, ta yi kwafa da faɗin, "Ƙazantar banza." Jin an kuma buɗe ƙofar, sai da gabanta ya ɗan faɗi, ita duk zatonta shine ya dawo, ta kuma ƙanƙame jikinta tana mannewa da ƙofar. Bili ta shigo idonta ya sauka akan gadon su, haɓa ta riƙe, tana danne dariyar da ke neman taso mata, ta hau wanke-wanke inda za ta hango Ummu. Ganin babu alamar ta a ɗakin, sai ta shiga ƙwala mata kira. Ummu da ke baya ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanuwanta da dafa ƙirji jin muryar Bili. Ƙofar ta buɗe ta fito tana wani cin magani da kumbura baki, don kar ma Bili ta zo mata da ƙananun maganganu. Bili da ke kallonta ta kwashe da dariya. Amarsu ta yaya Aman, me aka ci aka rage a ɗakin ne na gadonmu duk a yamutse? Kunya ta kama Ummu Kulsum tamkar ta nutse, amma sai ta dake tana hararar Bili. Yo me na harara ta? Gadon nan dai da gani ya. Rankwashi mai azabar zafi Ummu Kulsum ta bama Bili a kai. Ta dafe wajen tana faɗin, "Muguwa, kashe ni zaki yi?" Sosai Ummu Kulsum ta sa dariya, tana ƙarasawa gaban miro. Tissue ta ɗauka da niyyar goge fuskarta da ta jiƙe kwalli ya ɗan kwaranyo, sai ta ci karo da rubutu, har za ta share a tunaninta shirmen Bili ne, sai dai ta tsaya karantawa. Duk wayan amarya, wata rana ƙirjin ango za ta kwana. Amma fa kina ruwa baby, idan kika fito za a ji ƙamshin turare na a jikinki, idan kika canja kaya kuma kowa zai tabbatar angonki yayi. Da sauri ta yage tana dunƙulewa da ƙunƙuni don kar Bili ta gani, sai dai bata san tana bayanta ba, tare ma suka karanta. Duk yanda Bili ta so danne dariyarta ta kasa hakan, dole ta barta ta fito, ta faɗa saman gadonsa tana yi iyakar iyawarta. Ummu ta kuma kumbura da haushi, wani haushin Aman na kuma ratsa ta. Wallahi mutumin nan ya iya mugunta, ɗan rainin wayo kawai sai ya nemo mai kwana a ƙirjin nasa. Amma fa kina ruwa baby, ha ha oh, yaya Aman ɗinmu na mutunci, ashe haka kake dundun dunkum ɗin nan ba na banza ba ne. Ashe haka kake dundun dunkum ɗin nan ba na banza ba ne. Ango yayi me? Ƙarasa min na ji dan Allah ta waje na. Bili ta Bili ango yayi me? Ƙarasa min na ji dan Allah ta waje na. Bili ta katse mata tunani da shaƙiyancinta. Allah ya isa to, Ummu ta faɗa tana hararar Bili. Ta koma ta sake shigewa bayin, ba don ta san abin da za ta yi ba. Sai sam ba ta son Bili ta ga hawayen da suka cika mata ido. Saboda tsabar jan magana irin na Bili, sai ta bi ta jikin ƙofar bayin. Bestie, kar da wankan manyan zaki yi. Murɗe ƙofar Ummu Kulsum ta yi da nufin fitowa. Bili ta kwasa da gudu ta fice daga ɗakin tana dariya. Ita ma kwafa ta yi tana mai da ƙofar ta rufe. Sosai su Abba suka tasa Aman da faɗa da nasiha akan ya kiyaye gaba. Ba dan mahaifin Ummu Kulsum ba da iyayen Mamsi da su Hajiya Yaya da Attahir duk da ya kama ƙafarsu da su, da Dad bai sauko ba har ya amince da sake ɗaura mai aure a karo na biyu. Da ya amince ɗin ma, caye sai dai a haɗa su da na su Bili, amma sai Baba ya ce a'a, a ɗaura kawai ko don hankalin Aman ɗin ya kwanta waje ɗaya. Ya kai maƙurar da ya kamata a tausaya masa, ko don mugun ciwon da ke tare da shi, suna gudun ya ci gaba da takura kansa a zo zuciyarsa ta buga a banza bayan suna da damar share masa hawayensa. Kuskure ne dai an riga an yi shi, sai kuma a tari gaba ga Attahir da ke ta masa fadanci. Duk da haka kuma sai da Dad ya kira Ummu Kulsum ya tuntuɓe ta akan in har ba ta son Aman ta sanar masa, shi ba zai amince a yi mata auren dole ba. Kunya ce duk ta ishi Ummu Kulsum. Ina ta ga bakin buɗewa ta ce ma Dad ba ta son jininsa. Cikin ina ta ce, "Dad, na amince." Ta yi saurin yanke wayar. Farin cikin da Dad ya shiga a ranar bai misaltu ba, don haka ya amince akan a ɗaura. Dama kullum fatansa da addu'arsa kenan, sai dai baya son shiga haƙƙin Ummu Kulsum ne kawai. To shine fa aka ɗaura auren a yau.
Kamar yadda Hajiya Yaya ta bada umarni, shi kuma Dad ya roƙe ta akan a bar Ummu kar ta tare sai lokacin bikin su Bilin da bai gaza wata ɗaya ya rage ba, zuwa sanda za ta kammala karatunta, don ba za a shiga haƙƙinta ba ita ma. Ko ma dai yaya ne, shi dai Aman ya ji daɗi, sai ya ji baban Ummu Kulsum ya kuma daraja da ƙima a idonsa, shi da Hajiya Yaya, duk abin da aikata ma 'yarsu sai ba su duba ba, suka kalli halaccin mahaifinsa. Sosai ya musu godiya tare da ƙara roƙon Dad da ya yafe masa da alƙawarin insha Allahu ba zai sake wannan gangancin ba, wannan ma ƙaddara ce. A take Dad ya ce ya yafe masa, shi dama bai riƙe shi ba. Komai yana yi masa ne don ya magantu. Tashi ya rungume Dad yana sake jero godiya. Attahir sai dariya yake ƙasa-ƙasa don kar su Abba su ji a ci ƙaniyarsa. An ja musu doguwar addu'ar zaman lafiya kafin kowa ya kama gabansa. Tunda Amir da Basam suka dawo suka sanar ma Mamsi abin da ke faruwa, sai ta hau kukan daɗi tana sanya ma Ummu Kulsum albarka. Gaba ɗaya ta ƙagara fodiyon ta ya shigo gidan ta gan shi, don ji take tamkar an maida mata shi sabon mutum yau. Babu ɓata lokaci ta shiga buga waya tana sanar ma 'yan uwa da abokan arziki abin farin cikin da ya same ta. Su Baba Halima da sai yanzu suka san me ke faruwa, daɗi duk ya kama su. Jude sai son ganin Ummu Kulsum yake don tuno ta da yake son yi ran da Aman ya ji mata ciwon nan a ƙafa, amma sun zuciyarsa ta ƙi yarda ita ce. Cikin mintuna ƙalilan gidan ya fara amsan 'yan taya murna na kusa, yayin da su Jude ke ta ƙoƙarin haɗa abinci mai sauƙi. Sai da aka idar da sallar la'asar, Dad da Amal suka shigo gidan, kai tsaye sashen Momsi ya nufa, kamar yadda Dad yake yi. Ina shigowa Umayya da Anisa da Buhayya suka zo suka rungume shi, duk da kowa zuciyarsa a tsorace take da haka. A mamakin su sai suka ga bai gwasale su ba, Momsi ta zo duk ta rungume su. Momsi ta zo duk ta ture su ta rungume yaronta ta gefe. Tattausan murmushi ya saki wanda mutane da yawa ba su san yana yi ba, suka shagala a kallonsa. Dad ma da ya shigo, kallon su yayi murmushi yana yunƙurin hayewa sama. Momsi ta saki Aman ta nufi mijinta da hanzari ta rungume shi, hawayen daɗi na sulalo mata a kumatu. Sam ta manta da wasu ‘'ya'yanta da maƙwabta, burinta ta nuna masa jin daɗinta ko zai sako ita ma ya bar fushin da yake da ita haka, don tun da ta dawo gidan baya kula ta, ko magana ta yi masa daga sallama baya sake amsawa. Hannayensa ya saka ya zagaye ta da su shi ma yana jin farin cikin gane kuskurenta da ta yi da wuri tare da jin ƙaunarta. ‘Yar ɓoye fuska aka shiga yi a wajen su Umayya, Aman ma ya sunkuyi da kai yana ci gaba da murmushinsa, har ga Allah abin ya bashi kunya. Sai da ya tabbatar sun saki juna har ma sun haye sama sannan ya ɗago kansa tare da juyawa zai fita daga sashen. Wanka yake amma gaba ɗaya zuciyarsa na ga Ummu Kulsum, abin da ya faru a tsakaninsu kawai yake hasasowa. Ya kai hannu saman leɓɓansa ya furta. Ya kai hannu saman leɓɓansa ya furta ya shafa su a hankali ya furta jan aji, nutsuwa, cikar haiba, kamala. Sai kuma ya ɗan murmushi ba tare da ya ƙarasa ba ya haɗiye sauran a ransa yana ɗauraye jikinsa. Ko da ya fito sai bai zauna ba saboda jiyo maganar Mumsi a falonsa. Wando kwata ya saka da riga mara hannu, ya ɗan fesa turare ya fito hannunsa riƙe da wayoyinsa. Zama ya yi kusa da Mumsi da tun da ya fito take kallonsa, bakinta washe da murmushi da tsantsar farin ciki. Babana congrats fa, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya na har abada. Allah ya kawo min jikokina a nan kusa. Amin ya faɗa a kan leɓɓa ba tare da ya yarda sun haɗa ido da Momsi ba. Madaidaicin tiren da ta shigo da shi ta ɗago ta sa a cinyarta. Kallon ta yayi da mamaki. Momsi wannan fa, kai za ka ci fodiyo, na kula duk yau baka saka komai a cikin gaba. Baka ci wani abincin kirki ba, ko mana ce tunda matsalolin nan suka shigo baka ma ci abinci ba. Ko mana ce tunda matsalolin nan suka shigo kai ma abinci yajin aiki, don haka ɗura zan maka. Ɗura fa Momsi, ya magana yana shagwaɓa. Ta ce ƙwarai kuwa, yanzun nan ma bari ka gani. Duk yanda ya so zamewa akan ya ƙoshi bata bar shi ba. A baki ta dinga bashi abincin saboda tsaban son kar ya ci sai ya ringa mata shagwaɓa wai akwai yaji shi fa ƙirjinsa zafi. Ungo sha ruwa in dai yaji ne zai kwanta. Duk dai iyalan gidanka sai ka ci shi, so nake kafin wata ɗayan nan da ɗiyata za ta tare ƙibarka ta dawo. Ina daɗi a kai mata ango ramamme. Momsi ya kira sunanta a matuƙar sanyaye. Eh, kira ni da kyau, ai gaskiya na faɗa. Dad ɗin kuma caye na zo na saka ka a gaba ka ci abinci. Zai yi magana Anisa ta shigo ita ma. Zai yi magana Anisa ta shigo ita da Anti Ummi. Haɗiye kayansa yana mai da fuskarsa babu wasa, dama ba wani uban sakewa ya mata ba.
Zama suka yi suna kallon ikon Allah. Ana ba ma yaya Aman abinci a baki. "Lafiya kuka saka min ido?" Yayi maganar ƙasa-ƙasa saboda Anti Ummi. Dariya Mamsi da Anti Ummi suka yi. Anisa kan ɓoye ta ta yi don kar a samu matsala. Anti Ummi ce ta ce, "Kai da wani idon ka kalle mu ka san muna kallon ka? Dama ca za mu yi mun wuce gidan Abba mu gaishe da ƙanwar tamu." Sosai ya haɗe fuska don a zatonsa wani abu ne daban zai kai su. Mamsi ce ta fahimci ma'anar ɗaure fuskar tasa, don haka ta yi saurin cewa, "Kaga, kar ka kawo komai a ranka Fodiyo, abin da ta faɗa shine gaskiyar magana." Bai ce komai ba, amma dai alamu sun nuna ya gamsu. Godiya suka yi masa suka fice. Antis ga dama ta samu. Antis ga dama, Anti S ga dama ta samu. Wannan bikin da za a yi na yayan Minal ya kamata ku san yadda kuka ƙulla alaƙa da ita. A wannan ranar ni ma zan yi duk abin da ya dace. Numbers namu su kasance a wayar shashashen naku. Zulfa ta faɗa tana wani farar da ido. Ɗan ƙwashi Suhailat ta bata. "Allah zan ɓata miki rai idan baki nutsu ba. Kina mana bayani yadda za mu gane." "Kai anti, wallahi da zafi. Menene abin rashin fahimta a nan? Komai fa a buɗe yake. Anti L&F, don Allah ba ku gane ba kuma?" Fanna ta ce, "Ni dai na fahimce ki sosai Zulfa. Samun nambarsa a gare mu da kuma saka tamu a tashi shine mataki na biyu da zai ci gaba da girmama saɓani tsakaninsa da ita. Amma sai dai fa zan sai wani layin daban ne ni kam, ko ma na ce kowannen mu ya tanadi sabon layi saboda wannan aikin muna gamawa mu gimtse shi kawai." "Shawarar ku ta 100%, sai dai ta ya za mu samu zuwa bikin?" cewar Lubna. Zulfa ta yi saurin faɗin, "Ta hanyar Anti Suhailat mana, tunda na san za a gayyaci Daddy dan abokinsa ne babanta. Kai amma na ji daɗin harkar nan gaskiya, sai mu ba da himma da shiri na musamman." Sosai su Minal ke shirin bikin ɗan gata, abin ba a cewa komai. Sam babu mai saka Basiru a sabgar, idan kin ga an neme shi wani abu za a sayo, sai a bashi mota ya je ya siyo. Musamman baban Minal, motsi kaɗan sai ya ce a bama Basiru ya siyo masa kaza. Tun Basiru na ɗaukan hakan girmamawa har ya fahimci ƙasƙantar da shi kawai ake yi. Duk ma'aikatan gidan a ce an rasa ɗan aike sai shi, wannan abu ya masa matuƙar ciwo. A haka aka fara gudanar da event, da yake na gidan mata aka fara sai bai halarci ko ɗaya ba. Minal ma ta yi masa wahalar gani, tsakaninsa da ita sai dai ta kira sa ta yi masa gargaɗi akan ya kula da kansa. Wallahi kar ta gan shi da wata, in ku hakan ta kasance wallahi duk abin da ya biyo baya shine ya ja. Cikin haushi da hasala ya gimtse wayar, don kiran ma da ta yi masa yanzu kenan. A fili ya ce, "Wallahi zan koya miki hankali ne, bar ganin ina son ki." Oho, bata ma san yana yi ba ita, dan daga can ta ɗauka ma ita ce ta fara gimtse wayar ba shi ba. A ranar Juma'a su Suhailat suka iso gidan gwamnatin Katsina, ita da dadinta da su Lubna. Kasantuwar abota ce tun ta sakandare a tsakanin daɗin Suhailat da abban Minal, sai ya yi murna sosai da ganin har da iyalansa. Da kansa ya kira Minal a waya ya haɗa ta da Suhailat a zuwan ga ƙawaye, dan ba za su wuce sa'anni ba. Ganin su su ma fa manyan yara ne, sai Minal ta amshe su hannu bibbiyu. Dama ita Allah bai yi ta mai yawan tara ƙawaye ba sam. Duk wani motsin Minal akan idon su Suhailat yake gudana. Suna ta baza ido su ga Basir yana fantamawa, sai suka ga bulum ko ma ƙyallinsa ba su gani ba a cikin hidimar bikin. Sai dai cikin sauƙi suka ɗauki lambarsa da Minal ce kawai ta santa, saboda kuma ta yi saurin kama shi idan har yana cin amanarta, yasa ta bashi kayan tare da shimfiɗa masa dokoki tun da suka dawo. Yasa ta bashi layin tare da shimfiɗa masa dokoki tun da suka dawo. Bai Musa mata ba a lokacin, ya ce ya ji kuma ya gani. Kowacensu ta yi saving number a wayarta, sauran aikin kuma Abu ne zai ƙarasa musu insha Allahu. Ba su ga Basir ba sai ranar dinner, yana nane da Minal da ta hana shi rawar gaban hantsi. Gashi kyawunsa da gayen da ya yi bala'in tafiya da 'yan matan wajen. Zaune suke a teburi ɗaya, shi da Abu da Minal ɗin, sai su Suhailat da ke can bayan su, saboda kowacce kujera mutum huɗu ce. Kasantuwar Minal ba ta buƙatar kowa tare da su, yasa suke zaune su uku. Zulfa da ke chatting da Abu ta turo masa wani sabon saƙo. A kaikaice ya ɗaga kai ya kalle ta, ta yi masa signal da ido. Martani ya maida mata yana gyara zamansa. Minal ce ta ja hannun Basir suka miƙe, saboda ita ce take so ta fara wa amarya da ango liƙi. Abu ya yi saurin janye wayar Basiru da ke saman tebur ɗin a ajiye. Ko da Basiru ya laluba bai ji wayar ba, sai kawai ya bi Minal gudun kar ta dizga shi.
Ga Zulfa da tun ɗazun idonsa ya sauka a kanta, ya sha matuƙar mamakin ganinta. Dama kawai yake son samu ya ji me ya kawo ta wajen, tana da alaƙa da su Minal ko kuwa dan shi ta zo. Cikin dabara Abu ya miƙa ma Lubna wayar ta baya, don ita ce a kusa da shi. Sauri-sauri suka yi duk abin da suke buƙatar da wayar. Sun yi kwafi ɗin abubuwa da dama na ciki, sannan suka loda masa hotunan 'yan mata, har da wanda ya yi da wasu 'yan matan da Abu ne ya yi ta jan ra'ayinsa suke yi. Amma sai baya yarda a sa a wayarsa, sai iya na 'yan matan kawai. Gaba ɗaya Abu ya rikice ganin Basiru da Minal sun gama sun.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.